Connection tsakanin mutane da engagement. Abu na farko da yake da matuƙa da muhimmanci shine privacy. And abin da yake faruwa a social media, Facebook in particular, mutane da yawa suna violating privacy na mutane, wani lokaci na gwamnati, wani lokaci na organizations, which bai kamata ba. It's a wrong move. And thank you for the speech na Dr. Jaber. There was an explanation regarding that, regarding using the social media for good, so I will not go deep into that. So for tomorrow, we're talking about what Facebook should be for you guys for tomorrow is creating impact. Facebook is here to stay, like I said. Most importantly, how do you create impact? Akwai groups da dama, community group, thank you for Facebook Connect, one of the groups. Yana da muhimmanci ga matasa ya zamanto suna amfani da social media su preserving values, su preserving privacy, and preserving gaskiya, meaning that you need to always make sure that your content speaks truth and nothing but the truth. So how do we preserve values for tomorrow? The first thing is authenticity. Idan za ka yi post a Facebook, make sure you can stand for that post. Mun ga abubuwan da suka yi ta faruwa, mutanen da za su faɗa a goge ko a faɗa mutane sun kwasa sun tafi da shi akan kuskure ne, ba haka aka yi niyyar faɗa ba da sauransu. This is all because ba a yin research on authenticity na content ɗin da za ka sa. I always encourage people to remember that kana iya posting a Facebook daga cikin bedroom naka ko gidanka ko ɗakinka ko inda kake zaune. Ko ma za ka ɗauka waya sai ka yaɗa wani abu. Amma abun nan da kake so ka yaɗa, shin is it authentic? It's very important to fact check your post, fact check your messages, and ensure that you are sending the right and authentic message. Second thing is respect. You need to be sure that you respect the status quo. Idan za ka yi magana a Facebook, yana da muhimmanci ka san cewa me kake so ka yi, wa kake so ka yi magana a kai. Shin abin da kake so ka faɗa akwai respect da shi wanda kake so ka yi magana a kan shi ko abin da kake so ka rubuta a kan wannan? Idan babu, this tarnishes the image of yourself and the future of Facebook itself and whatever you are doing on social media. I've already talked about privacy. Duk wani abu wanda ya shafi rayuwar wani da bata shafi al'umma ba, bata shafi zaman lafiya ba, bata kawo rikici, za ta kawo wani tarzoma, wato bai kamata a ce a wani ya ɗauke ta ya kai ta social media. Ina gani da yawa mutane na amfani da social media ana fakewa da shi domin tonon asiri ko makamancin wayannan abubuwa. To a gaskiya ko Mark Zuckerberg ya building Facebook did not build Facebook for that. And kuskure ne babba wanda ya kamata bai, especially ma dai a ce a arewacin Najeriya, a gari kamar Sokoto, bai kamata a ce ana ganin irin waɗannan abubuwa suna farawa daga nan ba, ko kuma ana yin su ana sa a social media. Lastly, critical thinking. We have talked about how Facebook comes to be, the purpose of Facebook, and we've talked about how to prevent things. Now, let's talk about the future of Facebook. I started my speech with the fact that Facebook is here to stay. Saboda haka ba ma sa ran cewa gobe za a ce ba Facebook ko makamancin haka. Tambaya ta ta gaba. Another question thrown out to the audience. Shin menene sunan kamfanin da yake tare da Facebook, wanda ya kirkiro Facebook, me sunan kamfanin? Ina akwai wanda zai daga hannu ya bada ansa to. Menene sunan kamfanin da yake da Facebook?
Okay. Kamfanin da yake muna da second mic. 5,000 for this question. Sunan kamfanin da yake ya ƙirƙira Facebook.
Meta Platform.
Meta Platform, that's correct. 5,000 sunan ka. Thank you. Last question for another 5,000. Wa zai iya lissafo mana kafafun social media da suke ƙarƙashin Meta Platform? Dukkan su gaba ɗaya, ba na so a yi mutum ko ɗaya.
Facebook, Instagram, WhatsApp, and Twitch.
Facebook, Instagram, and Twitter. No. Okay, Threads. Threads. Okay, Threads. Thank you very much. That's also correct. So please, MC, can you take those names? Thank you very much, everybody. Last tambaya da zan ba da, zan ƙara ba da wata tambaya. What is the best message inda aka ɗauka daga cikin presentation ɗin nan nawa? Just mutum ɗaya da zai iya ba da summary na minti sakan 30 cewa ga abin da ya ci, ga abin da na ce, ga abin da na yi bayani akai. 5,000 for that person, please. Just a summary of what I discussed.
Okay, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Zan yi magana da Hausa. A taƙaice abin da ka faɗa a presentation ɗinka is duk abin da za mu yi a social media mu tabbatar da sahihancinsa, saboda ko da buƙatar tasowa ya ka zo ka yi defending ɗin abin da ka faɗa, za ka yi defending ɗin shi. Thank you.
Thank you very much. She tried, but that's not all. If you can finish the rest of my presentation, that's one of what I discussed. Can you add?
And then finish, I don't.
Ka yi tambaya akan waɗanda suka wanda yake da kamfani da kuma kamfanin da yake other platform da yake ƙarƙashin wannan kamfani, saboda wasu ba san shi ba, amma yanzu saboda wani abin da kai ni ma kaina akwai abubuwan da ban sani ba, ban na ƙaru.
So, mashallah, thank you very much. So this is the point where I say thank you all. Lastly, I'd like to give you that try and do innovation. Yana da kyau kana kan Facebook, kada ya zama to kana kan kawai ka ga wani yana yin wani abu kai ma ka zauna ba ka shi za ka kwaikwaya. Ya zama to kana lissafi, kana dubin abubuwan da za su kawo ci gaba al'umma, abubuwan da za su kawo ci gaba a ƙasar tamu, abubuwan da za su kawo ci gaba a gare ka kai kanka da kuma wanda kake magana a kai ko kuma abubuwan da kake magana a kai. A social media ana learning abubuwa, ana karantarwa, ana yin abubuwa da dama. To ya kamata mutane su san cewa ba kafa ce kawai ta yaɗa labari ba. Ana yin karatu, ana yin abubuwa da dama, ana yin sana'a da sauransu. So da Allah ya kamata a ce matasa su yi ƙoƙari su ga cewa sun daina wannan yayi ni ma zan yi. Ya kasance ana ƙoƙari kai ma ka ƙirƙiro wani abu wanda zai taimaka mutane a gaba. Thank you very much all, and once again, my name is Hamza Makoshi. And to those people I owe funds, I will please give your account numbers to the organizers, and I'll make sure I make that payment before I leave this place. Thank you very much.
All right, mun gode. All right. A daidai wani lokaci ba tare ba su lokaci ba. The next on our agenda, which is the Sokoto Cultural Troupes. Amma before then, Maimuna Yusuf from Borno, Maiduguri, you are highly welcome. Thank you very much for coming. Bayan haka, we have a Kannywood actress, Nana Firdausi ta Labarina. You are highly welcome. Thank you very much for coming. So I didn't want to look Sokoto Cultural Troupes. Please let's have you now. Da Allah, Ogasa.
All right, somebody, that's a very Beautiful cultural dance from the Sokoto Cultural Troupes. Sokoto Cultural Troupes, muna godiya. Thank you. Thank you. All right. Mun gode. A daidai wani lokaci za mu kira the next on stage, which is the drama team. Okay. Ibrahim. Okay, Kabir. Okay, Habibu and Rabia, please. Habibu and Rabia. Habibu and Rabia, let's have you now, please.
Da ni za a yi shi na ce ku kai.
Da Allah a yi haƙuri, a samu wuri a zauna, a zauna, a zauna. A zauna, a zauna. All right. All right.
All right, thank you. Thank you. All right. All right, thank you. Da Allah ku sa musu, thank you. Mun gode. Amma da Allah, ko kafin mu ci gaba to the next agenda, da Allah muna buƙatar kowa ya samu guri ya zauna da Allah. Kuma a yi shiru, a yi haƙuri, a samu guri a zauna da Allah. Da Allah muna buƙatar kowa ya samu guri ya zauna da Allah. A yi haƙuri da Allah, kowa ya samu guri ya zauna. Honorable Commissioner Jamilu Musa, you're highly welcome. Thank you very much for coming. Da Allah muna buƙatar kowa ya samu guri ya zauna da Allah.
A na san ni ne ba da waya.
A da Allah, duk entertainment ɗin da za a yi, duk wanda ke son ya yi liki, don Allah ya kada musu nan.
Security sun kori kowa wallahi.
Ku yi haƙuri da Allah, kar a yi.
To a ina kai ka ko kai da aka aure ya ƙara lalacewa kai. An ƙara yawa ai da kati ina ruwanka. Ina nan ai ya riga ya faru ya wuce. Hajiya, sannu da ƙoƙari ke ji.
Ko kunya bai ja ba cikin taro shi ne ba ga mutane
Baka bi.
Da Allah a yi haƙuri, a yi shiru, please.
Na gida, don Allah ku yi hankuri ku samu riƙe zauna. Don Allah, eh, a yi hankuri don Allah. A yi hankuri da Allah. A gani. Duk ku riƙe min wayar ga wayar bazzata na so ba.
Haka ɗaya zan riƙe. Na biyu. Haka ɗaya zan riƙe.
Ya buɗe.
Abba ya don ciki.
Kafin ce komi, ina taya matasa murna da farin cikin haɗuwa domin sada zumunci da kuma ilmantar da juna. Duk da yake na akwai rauni ga matasan da na gani da su yi haƙuri. Ni malama ce daga firamare, secondary har tertiary institution. Kuma ni malama ce ta kimiyya. Amma kuma abin da nake so ga rayuwa shi ne tarbiyya. To ni malama ce mai koyar da kimiyya da tarbiyya. Duk wanda ya sani ya san aji na cin ban ma ba a cikin aji. To duk da matasa suka gayyace ni, sun gayyace ni in zo in gabatar da maƙala akan mata ɗan buzuwa ta cikin 10. Kuma ni na san matasan da ke nan wurin rabin su ƴaƴana ne, rabin ƙannena ne, kila ma na kai da jikoki a nan. To idan ba a saurara ba zan yi kamar yadda nake yi a cikin aji. Domin an kira ni ne in horas, kun sa taɓa kiɗi a taɓa karatu. Kun kalli rawa, kun yi dariya, an yi abubuwa da yawa, an yi dariya. To yanzu an sha ruwa, yanzu kuma za a yi karatu ne domin Facebook ba da kuke magana. An ce wannan taron an taɓa yin irin shi sau ɗaya a 2019 a Sokoto. Kuma wanda suka yi shi su ne suka ga rabin Korau. Yau ina Korau yake? Korau sun ce Kuma ina so in ga canji ga matasan jihar Sokoto. Yanzu wata ta yi poem nan, Fauziya ne sunan mai poetry ko? Fauziya ko Fauzi? Fauziya ne sunan ko Fauzi? Fauziya. So Fauziya ta yi poem. Kuma ta ji da Sokoto, saboda ni jinin Ghana ce ko Basakwata ce. Na ji kalamanta waɗanda sun yi misali, amma kuma da waɗanda ke nan zaune da Fauziya zan roƙe su abu ɗaya. Duk kalmar da za a yi amfani cikin poem ko cikin magana idan ta shafi Sokoto, to a ɗabbaka ta. Na Shehu don gaskiya ka yi. Kalma ce mai nauyi. Idan na zo na yi poetry na ce na Shehu don gaskiya ka yi, gaskiya ta tattara abubuwa da dole in riƙe ta. Minti 10 aka bani, amma ina wannan magana don ina so a saurara. Fauziya ta da ƙoƙari. Ta ce na Shehu don gaskiya ka yi, ta faɗa abubuwa da yawa. Muna ji ana taru Sokoto na Bello mai da ƙasar zuma. Muna mai da ƙasar zuma tabbas. Muna mai da ƙasar zuma. To amma a wani lokaci ne ake mai da ƙasar zuma? Kuna ganin a wannan lokaci ana mai da ƙasar zuma? Akwai matashin yaro ko matasan yaro guda uku da na zauna nan. Ɗaya daga cikin su kafin mu shigo nan mun haɗu da shi. Haɗuwa ta farko sai wannan ta biyu. Ɗaya daga cikin su mun haɗu wani taro, yanzu mun sake haɗuwa. Ɗaya daga cikin su kuma ya yi presentation a nan, kuma na saurari presentation ɗin shi. Akwai Malam Hamdani wanda ya buɗe taro da addu'a. Akwai Malam Ɗalibu Gidan Kanawa wanda shi ne coordinator na wannan program. Akwai Malam Ahmad Makoshi wanda ya presentation nan. Za ku yi mamaki suna riƙe sunansu. To wanda ke koyar da abin tana shekara 16. So riƙe sunan mutum ba wahala ba ne gare ni. So sannan akwai wanda shi ne ya ga hanyar da hannun zonan domin in ɗan kaɗan. Shi ne Abdulkadir Kuɗaɗawa, Top 9. Dukkan su waɗannan da ni kama, zan je ga mata. Dukkan su dalilin da ya sa ni kira sunayen su nan. Akwai wani abu a cikin matasa wanda yake unique, ya bambanta su da wasu matasa. Ban ce ba ire-iren su ne, amma ban kai ga sanin su ba. Amma da Abdulkadir Kuɗaɗawa yana yin Facebook, ina ganin shi. Zan iya kira shi content creator ko kuma blogger. Yana sai da yan siyasa in ya ga dama sosai, ko ƙarya ne? Ya san aikin shi da yake a Facebook ɗin kuma yana yi. Kuma in ya zo hulɗa da mutane, Malam Abdulkadir Kuɗaɗawa yana hulɗa da mallamai na addini, yana hulɗa da mallamai na zamani, kuma ya san yadda yake gabatar da kanshi. Haka ake son matashi. Akwai Malam Hamdani, ya yi addu'o'i nan, duk wanda ta san addini ta, ta san in ta yi matashi ya shiga Sokoto, sai an koya mata usulul dini. Ta san tauhidi, duk wanda ya san usulul dini, har da ci addu'o'i da zai mishi amfani ba. Kira Allah da sunayen tsarkaka da zai mishi amfani, ba zai mishi wahala ba. Ina yin wahala. Malam Hamdani addu'o'i da yi, addu'o'i ne na bayyana kyau da so sanin da ko yin boko ko socialization bai hana Malam Hamdani a koyon ilimin addini ba. Wannan shi ne yake haɗa matasa. Matashi mutum ne wanda versatile, ya san abin da versatile ko ina ka kai shi. Sannan Malam Ahmad Makoshi ya yi presentation. Kuma na sa mishi albarka. Allah ya ƙara wa ilimin albarka. Allah ya ƙara mishi albarka. Malam Ahmad Makoshi cikin ɗan mintuna kaɗan ya yi magana kan Facebook. Kuma ya yi abin da ya sa na ƙara son presentation ɗin shi. Ya yi abin da muke cewa investment a malanta. Ya zo ya yi abubuwan da suka kamata ya yi, amma takaici na da baƙin ciki na akwai wasu matasan da kaddara da suka yawon da suka ba su ma tsaya suka gane abin da ake nufi. Akwai wani bature ko bature ne da yake cewa intelligence and brains make what? Make a woman.
Wannan kamar tota ko?
No matter how brave you are, you must have that intelligence to tell yourself you are a woman. Ba zan ɗauke ku lokaci mai tsawo ba. Na dai ba da dokata kuma a yi haƙuri da dokata. Malamar Sadiya Sambo idan tana lecture a aji ko a ground, idan ana surutu to idan an fahimce ni yadda ya ta girmamawa mai misali kunta, to a saurara don Allah. Ɗan ƙanƙanin lokaci zan ɗauka kuma zan zauna. Amma kafin in fara cewa komi, zan yi tambaya guda kuma ina son mace ta zo ta amsa min tambayar nan. Idan kuma an ji nauyi mata ba amsa ba, ni za a amsa musu. To Allah ina so a gaya mini a addinance da zamanance wace ce mace? A addinance da zamanance wace ce mace? Ko a Musulunce ko a Kiristance da kuma zamanance, wace ce mace? Akwai wanda zai asa mini? Tambaya ta. Mene ne ya gaya miki? Wace ce ke? A zamanance ma wace ce ke? Ko kuma idan ba za a ke da ganin ki ke mace, ke wace ce ke? Wace ce mace? In yanzu zan tafi wane da namiji za a bani. Idan na ce wane da namiji, mafi da ne zai bani mata da kuke jira, wace ce mace? Wace ce mace? Ba na son namiji an samu, mace kuke so ta amsa. Idan kuma kun bani gani kamar nan sai da mata su an samu. Ba zai an sami sallah ya yi nisa, to za mu sake sake Kaduna. Za ki an sami?
Duk da na san cewa duk sani na na kai makuran makaranta, duk abin da zan faɗi zan faɗi na domin ki mana gyara ba tare da ina da tabbacin cewa an sa ta kan daidai ne ba. Amma a tunanina in an ce ya mace wata abu ce killatacciya mai matuƙar daraja da kuma alfanu cikin al'umma. Saboda babu wata al'umma da za ta iya kafuwa ba tare da mace ba. Dukkanin wata al'umma mace ta assasa ta, sannan mace ta gina ta. Ka zama mai ilimi, mace ta yi yunƙurin.